الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yinin Lahadi 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya zo daidai da 24 ga watan uku, shekara ta 2023 da huɗu miladiya. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, idan ba manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 27 a cikin Suratul Zariyat. Da haka yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 20, 30 kenan ko 37 muka tsaya. Za mu tashi aya ta 38. Kuma idan ba manta ba, jiya din mun ji yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya lallashi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar kawo kissar Annabi Ibrahim da kuma Annabi Lut a haɗe, don a lallashi manzon Allah cewa ya sani ba shi ne annabin farko wanda aka aiko mutane suka ƙaryata ba. Kafin shi waɗansu annabawan sun zo kuma mutane sun ƙaryata, sun ƙi yin imani waɗansu daga ciki, kuma ƙarshe Ubangiji ta'ala ya ɗauki mataki ya halakar da su. Da haka shi ma ya haƙuri don wata jama'a daga cikin mutanen da ya zo mawa ba su imani ba, kar wannan ya dame shi. Kuma don a nuna mashi cewa cin nasara ƙarshe dai a wurinsa ne, shi ne mai cin nasara akan waɗannan mutane. To bayan ƙissar Annabi Ibrahim da Annabi Lut a haɗe, to sai kuma Allah ya kawo ƙissa ta gaba wadda za a lallashi manzon Allah da ita, ita ce ƙissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa fi Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين، فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa fi Musa id arsalnahu ila fir'auna bi sultanin mubin, fatawalla bi rukunihi wa qala sahirun aw majnun. Allah ta'ala ya ce haka nan ka tuna ko ka ambata ya kai annabi labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, id arsalnahu ila fir'auna, yayin da muka tura shi zuwa ga fir'auna, bi sultanin mubin, muka tura shi da hujjoji mabayyana, ay bi hujjatin wadiha, hujjoji wanda suke a bayyane da ka gansu kai ka san wannan daga wajen Allah ne. Hujjojin da aka ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam suna da yawa, amma dai manya daga ciki akwai sandar shi. Akwai sandar shi wadda in ya sake ta, sandar tana komawa macijiya mai rai. Sannan idan ya kama macijiyar kuma sai ta koma sandarta. Kaga wannan aya ce. Sannan aya ta biyu shine hannunsa. Idan ya sa hannunsa cikin riga ya fito da shi, sai ga hannun yana kyalli, yana flashing, yana kyalli, yana flashing haka, yana walƙiya, yana kyalli. To wannan suna daga cikin hujjojin da aka ba Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Da ya je wajen Fir'auna da waɗannan hujjoji, Allah ya ce fatawalla, sai Fir'auna ya juya da baya, ai a arada anil imani, ya juya daga yin imani, ma'ana ya ƙin imani, bi rukunihi, da rukuninsa.
Mai rukuni a nan shine ma'a junudihi, tare da rundunoninsa na yaƙi. Li'annahum lahu rukun, domin su sun zama kamar ginshiƙai a wurinsa. Amma wasu malamai suka ce rukunihi a nan ai bi jumu'ihi allati ma'ahu. Ana nufin da shi da jama'arsa. Da shi da jama'arsa sai suka juya ma wa'azin Annabi Musa baya, suka ƙi yin imani. Suwaye jama'ar Fir'auna? A mun sani Fir'auna da Annabi Musa ba 'yan ƙabila ɗaya ba ne ba. Su sa Annabi Musa asalinsu Bani Isra'ila ne, kuma zowa Misira suka yi. Asalin zuwansu Misira shine tun zuwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Sa Annabi Yusuf ya zauna a Misira, kuma ya aika aka ɗauko iyayensa da danginsa duk suka dawo Misira. To wannan shine asalin zuwan su wannan ƙasa. Amma su mazauna Misira a lokacin su Fir'auna masu mulki su ne Ƙibɗawa, Ƙibɗawa ake ce musu. Kuma har yanzu akwai ire-iren su a Misira, ana ce musu Coptics. To waɗannan Ƙibɗawa su ne masu mulki, su ne kuma majority a ƙasar. Su Annabi Musa su kuma ana kallon baƙi ne. To da Annabi Musa ya zo yi wa'azi, sai Allah ya ce sai Fir'auna ya juya ma wa'azin nan baya da shi da jama'arsa, ma'ana da shi da 'yan ƙabilarsa Ƙibɗawa ɗin nan. Sai suka biya ma Fir'auna suka yin imani. Da haka galibi waɗanda suka yi imani da Annabi Musa za ka samu daga cikin mutanensa ne, 'yan Bani Isra'il. Da haka Allah ta'ala ya ce fatawalla bi rukunihi wa qala, Fir'auna bai tsaya ga juyawa ba kawai, sai ya ce wannan wa'azin na Annabi Musa ba wani abu ba ne ba face sihirun, sihiri ne, tsafi ne. Yaushe zaka zo da sanda ta koma macijiya? Ai sai tsafi. Ya zaka sa hannunka ya dinga flashing? Sai tsafi. Da haka ya ce wannan tsafi ne, ba wani abu ba. Aw majnunun, ko Annabi Musa ya samu taɓin hankali ne. Yaushe in ba hauka ba ka zo ka iske mutane da tsarin rayuwarsu, sai ka ce su daina bautar wannan abin da suke bauta ma, a zo a bauta ma Allah shi kaɗai? Yace yana ganin wannan ai ba hankali ba ne ba, wannan hauka ne. To wannan shine ake ce ma yarhe. Shi Fir'auna ya san wannan abin ba hauka ba ne ba, kuma ya san ba tsafi ba ne ba, amma ya za a yi ya ja hankalin mutane ya kasa? Fir'auna sai wannan approach ɗin ga abu, ya ce wannan ai tsafi ne ko hauka. Amma shi ya san ba tsafi ba ne ba, ya san ba hauka ba ne ba, amma ya yi haka ne don ya ɓata tafiyar, ya ɓata ma Annabi Musa suna. To shikenan sai ya tsaya akan wannan kafirci nashi, kafircin shi ya ta hauhawa har sai da ta kai ga Fir'auna kan bijirewa ya fito ya yi da'awar shi Allah ne. Fa shara fanada wa qala ana rabbukumul a'la. Fir'auna ya tattara mutanensa gaba ɗaya. Bayan ya tattara su kuma ya yi shela, ya announcement, ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku al'a'la, maɗaukaci. Kaga Fir'auna yayi wannan da'awar. To da Annabi Musa ya ga abin Fir'auna yayi yawa, kafircin ya kai kafirci, sai Annabi Musa ya roki Allah ya halakar da Fir'auna. Da shi da ɗan uwansa Annabi Haruna suka yi addu'a. Annabi Musa yana addu'a kunuti, shi kuma Annabi Haruna yana cewa amin. Suka roki Allah ya halakar da Fir'auna. To bayan shekara 40, kamar yadda wasu malamai suka ce, da wannan addu'ar, sai Allah ta'ala ya kawo ranar halakar Fir'auna. Annabi Musa Allah ya umarce shi ya bar garin, ya tattara 'yan ƙabilar su ɗin nan Bani Isra'il, ya tattara su gaba ɗaya su bar garin, su bar garin. Yahudawa, waɗannan Yahudawan masu azabtar da Falastinawa, iyayen iyayensu. Allah ya ce su bar garin, su bar Misra ɗin, su tafi Ardul Muqaddasa, ƙasa mai tsarki, su shiga wannan ƙasa su zaman su a nan. Da haka Annabi Musa ya sanar da mutanensa cewa Allah ya ce su bar wannan gari. Da haka suka yi ta shiri a ƙarƙashin ƙasa, suka yi ta shiri a ƙarƙashin ƙasa. Har ma waɗansu daga cikin mata sun je wurin Ƙibɗawa sun aro, sun ce za mu yi biki ko za mu je unguwa, ku ara mana kayan gwal ɗinku, kayan zinari, kayan kaza.
Suka aro cikin dare, sai suka kama hanya suka fita. To sai Fir'auna ya samu like cewa Annabi Musa ya tattara mutanensa gaba ɗaya sun fita, za su bar Misra. To kai da ka ce wannan da'awa ta Annabi Musa ba ka santa, to ya tattara ya ce zai bar garin. Kaga ba sai ka ƙyale shi ya tafi ba, ka huta, shi ma ya huta ba? To amma saboda zalunci, a sai ya ga bai kamata a bar Annabi Musa ya gudu ba. Saboda me? Saboda yana jin tsoron kar ya je ya kafa sansani a wani wuri, ya yi ƙarfi, wata rana ya dawo ya yaƙe shi. Da aka bari a bi shi a hallaka shi. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ya shirya rundunoninsa na yaƙi, ya biyo bayan Annabi Musa. Akwai hanyoyin fita daga Misira inda ba sai ka bi ta kogi ba ko ta ƙorama, wannan kogi na Nilu. Amma Allah da ikonsa kuma sai Allah ya ce ma Annabi Musa ta nan za a bi a fita. Annabawa ba sa gardama. In Allah ya ce kawai ayi, suna yi. Bai ce to ya Ubangiji, ta ina hanyar ruwa ce, ta ina za mu, bai ce ba, kawai sai ya ce wa mutane kawai ku zo mu tafi. Lokacin da ya tafi, Fir'auna ya ji labarin ga ta inda ya bi, sai ya biyo shi. Har mutanensa suna cewa ga Fir'auna nan fa ya biyo mu, ga kuma ruwa gaban mu. Annabi Musa yana cewa a'a, ku yi haƙuri, kar ku samu damuwa. Inna ma'i rabbi, Ubangijinmu yana tare da mu. To shine Allah ta'ala ya ba mu labarin yadda ya halakar da Fir'auna a wannan fitowar da aka yi. Allah ya ce fa akhaznahu.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Allah ta'ala ya ce fa akhaznahu, sai ko muka kama shi, shi Fir'auna, wa junudahu, da rundunoninsa, fa nabaznahum, ay muka watsa su. Allah ya ce muka watsa su fil yammi, a cikin teku, ai albahar, a cikin teku. Fagariqu, sai suka halaka a cikin ruwan nan. Wa huwa mulim, alhalin yana mai aikata abin zargi. Waɗansu malamai suka ce ai kafirin jadid, yana mai sabunta aikin kafircin shi. Ai atin bima yulamu alaihi. Mulim shine zuwa da wani abu wanda za a zargi mutum a kansa, min takzibin rusul, na ƙaryata manzanni, wa da'awar rububiyya, da kuma da'awar rububiyya. Ma'ana wannan abin da ya na da'awar rububiyya, na da'awar allantaka, da kuma ƙaryata Annabi Musa, wannan abin aibu ne, abin kunya ne yayi, abin zargi ne yayi. To Allah ya ce haka muka halakar da shi cikin wannan teku. To lokacin da Annabi Musa ya ji ga Fir'auna ya biyo su, sai ya nufi inda tekun nan yake. Allah sai ya hore shi cewa ya sa sandan nan tashi ya bugi wannan teku. Annabi Musa ya daga sandan shi ya bugi wannan teku. Allah ya ce kawai sai ga hanya saman wannan ruwan. Sai ga tekun nan ya dare, ya zama hanya wadda mutum zai iya takawa biya tsallaka. Kuma da yake su family 12 ne Banu Isra'il, hanya sai da aka yi musu 12, kowane family ya bi tasu. Sai suka taka suka bi. To Fir'auna lokacin da ya zo bakin teku sai ya ga hanya kawai. Kaga ya kamata ya tsaya tunani ya ce to ita wannan hanyar wa ya kawo ta, ya aka yi? Tunda ya ce shi ne Ubangiji, ya san dai ai ba shi ya yi ta ba. To sai kamun Allah ya tabbata a kan shi, sai kawai ya kutsa shi ma ya shiga. So lokacin da ya kawo tsakiyar teku, shi kuma Annabi Musa ya ƙetare ta. Kawai sai ruwa ya haɗe. Juyo da sa Annabi Musa za su yi, sai suka kawai ruwa ya haɗe da Fir'auna. To shine Allah ta'ala ya ce muka halakar da su cikin wannan teku, Fir'aunan da mutanensa. Amma dan Annabi Musa da mutanensa su ƙara samun natsuwa, sai da Allah ya fito da gawar Fir'auna daga cikin wannan teku don su gani su tabbatar. Domin da sun tsallake, a mutanensa ma wani ba zai yadda ya mutu ba, inda an ce shi ne Ubangiji, sai a ce ko ya tafi ya dawo ne ko wani abu kamar haka da. Amma idan aka fito da gawar, kowa ya ga ga Fir'auna nan ba rai jikinsa, to kaga ai gani ya kori ji.
Kowa zai tabbatar da yaƙini cewa Fir'auna kan tashi ta ƙare. To sai Allah ya fito da wannan gawar, mutanen lokacin kowa ya gani ya shaida Fir'auna ya mutu. Mun gane? Ba Allah yana nufin zai aje gawar ta zama wa'azi ba. Kai yanzu duka rasa abin da zai zama wa'azi gare ka sai gawar Fir'auna. Mutanen lokacin ake nufi za a yi musu wa'azi da gawar, ba mu na yanzu ba. Haka wannan gawar da ake zuwa Misira ana gani ba ta Fir'auna lokacin Annabi Musa ba ce ba. Fir'auna, duk wanda ya sarki a Misira lokacin, Fir'auna ake ce mishi. Da haka fir'aunoni ne da yawa wanda suka yi mulki a baya, su ne waɗansu daga ciki akwai gawakinsu an aje su, da yake mutanen Misira sun daɗe da ci gaba tun a wancan lokacin, sama da shekara 4000 baya, dubbai baya, suna da ilimin abin da za a yi magawa kar ta lalace. Shi yasa an sarakunan sun mutu sai a yi musu wannan abin don a aje gawarsu zuwa wani lokaci mai tsawo. Kuma kun ga yadda suke manyan kaburbura, wannan pyramid ɗin kaburburan fir'aunoni ne. Sai a irin wannan ƙaton kabarin ciki ba abin da ba a aje masa na jin daɗi da abin da dukiya. To Allah ya ce wa fi adin id arsalna alaihim ar-rihal aqim. Allah ya ce mutane ne masu girman jiki. Allah ya ba su girman jiki matuƙa. To sai Allah ta'ala ya tura ɗan uwansa Annabi Hudu ya kira su zuwa ga bautar Allah, su daina shirka, su daina bautar gumaka. Lokacin da Annabi Hudu ya je, shi ma sai suka karyata, suka ce a'a, ba su yadda ba. Shi ne Allah ta'ala ya ce su ma mun halakar da su, muka tura musu da wani irin iska na azaba. Allah ya ce wannan iska iska ce wanda ba ta ɗauke da alkhairi. Ma tazaru min shay'in nafsun aw mali. Wannan iska ba ta barin wani abu, mutum ne ko dukiya, a tat alaihi in ta bi ta saman shi, illa ja'alatu karrami, face ta mayar da wannan abun kamar karmamin kara wanda aka tattake. Haka take mai da abun ta bi ta kan shi, fata-fata take yi da shi. Da ƙarfin adawan, da ƙarfin jikin nasu, da girman jikin nasu, Allah ta'ala kuma ya tura musu iska sai ya halakar da su. Iskan nan ya fata-fata da su, ya zamanto sun halaka.
Cire mai kare abin guda ɗaya yi ne.
To, na Allah ya ce ma tazaru min shay'in atat alayhi illa ja'alatu karrami. Wannan iska ba ta bi ta saman wani abu face ta fatattaka wannan abu, ta mayar da shi kamar karmamin kara wanda aka tattake. Su kuma adawa kaji yadda Allah ta'ala ya halakar da su. Da haka ana ba manzon Allah haƙuri, Allah yana gaya mashi cewa a da Allah ya aiko annabi Hudu zuwa ga mutanensa. Shi ma da ya je mutanensa karyatawa su, amma daga ƙarshe Allah ya halakar da su. Da haka shi ma ya yi haƙuri manzon Allah da karyatawar da mutane suka yi masa. Annabi Hudu ma an karyata shi, amma kuma ƙarshen al'amari nasara ta kasance tare da shi. Shi ma ya haƙuri, in Allah ya so ƙarshen al'amari shi ne zai zama mai nasara. Sai kuma daga nan Allah ya ambaci ɗan uwansu Samudawa. Allah ya ce wa fi Samuda.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فأتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa fi Samuda in qila lahum tamatta'u hatta hin fa ataw an amri rabbiha fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa hum yanzurun. Allah ya ce wa fi Samuda, haka nan a cikin halakar da Samudawa. Samudawa su kuma su ne mutanen Annabi Salihu, su kuma an yi su ne bayan Adawa. Su ma kamar Samudawa suna da ƙarfin jiki, sannan kuma suna da jiki mai girma, manya ne sosai. Allah ya tura musu Annabi Salihu. Annabi Salihu ya kira su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, a daina bautar gumaka. Sai suka yi imani. Wannan shi ne babban laifin su, shirka, ƙin yadda da bautar Allah, ƙin yadda da Annabi Salihu a matsayin wanda Allah ya aiko. Bayan wannan laifi na shirka suna waɗansu ƙananan laifuka, amma laifin da suka fi yin suna da shi shine laifin tauye awo, tauye mudu, ha'inci wurin saye da sayarwa. Mutane ne galibin su 'yan kasuwa, sai zama tun suna ha'inci. Shi ne wa'azin da Annabi Shu'aibu ya te musu. Da ya te musu wa'azi, sai suka nemi a kawo musu aya, a kawo musu wata shaida, evidence, cewa Allah ne ya aiko shi. Ya ce to me kuke so? A wata ruwaya an ce akwai wani dutse a garin, sai suka ce suna son wannan dutsen ya haifi taguwa mai rai. Kaga wannan ai neman kurewa ne. Idan dutse ne bai haihuwa na ɗaya ke, kuma in za ka yi adalci ka ce dutse ya haihu, me ya kamata ya haifa? Ya haihu dutse, sai ka ce a haihu, sai ka ce wannan dutsen ya haihu dutse, amma sai suka ce ya haifi taguwa. Allah ta'ala ya karɓa Annabi Salihu ya addu'a, sai Allah ya karɓa, sai wannan taguwa ta fito daga dutse. To tunda su suka tokano, sai Allah ya ce to ga taguwa ne, hadi na katullah, ta Allah ce, ba ruwanku da ita, ku barta ta yawon ta kan wanda ya taɓa ta. Amma ruwan garin za ku raba shi da ita, ma'ana yau in kun ɗiba ita ba za ta sha ba, to gobe kuma ton ɗinta ne, ita kaɗai za ta sha, ku ba wanda zai ɗibi ruwa a garin. To an ce haka aka yi ta yi. Ranar da take shan ruwa duk garin ba mai zuwa ɗiban ruwa, ita kaɗai za ta je ta sha ruwa, shi kenan ba wanda zai ɗibi wannan ruwa. Haka aka yi ta tafiya. To bayan lokaci mai tsawo sai suka fara tunanin to wai su yanzu aka za a ta tafiya, ya kamata a yi wani abu. Ƙarshe aka samu waɗansu hatsabiban mutane suka ce a kashe taguwar. Sai kawai suka bi wannan taguwar suka kashe ta. To bayan sun kashe taguwa, to sai Allah ta'ala ta harshen Annabi Salihu ya sanar da su cewa Annabi Shu'aibu ne ce ko afwan Annabi Salihu ba Shu'aibu, Annabi Salihu. Sai Allah ta'ala ya sanar da su ta hanyar Annabi Salihu cewa za a halakar da su, su saurari azaba cikin kwana 3. Da haka Allah ta'ala ya ce iz qila lahum, lokacin da shi Annabi Salihu ya ce musu ba da akarin naka, bayan sun kashe wannan taguwa, ya ce musu tamatta'u hatta hin, Ku zauna cikin jin daɗi na rayuwa ko kuma ku zauna ba azaba tsawon kwana 3. Amma bayan kwana 3 to azaba za ta, kamar yadda ya faɗa musu a can cikin suratul Hud, tamatta'u fi darikum salasata ayyam, ku zauna kwana 3, bayan kwana 3 azaba ta za ta, bayan kwana 3 azaba za ta. To a lokacin da mutanen nan maimakon su tuba su koma ga Allah, Allah ya ce fa atau, a karanta fa atau an amri rabbihim, sai suke girman kai game da al'amarin Ubangiji. Allah ya ce fa akhadhatuhum sa'iqatu, sai tsawa ta kama su bayan kwana 3 ɗin nan sun kare. Wa hum yanzurun, suna kallo fin nahari da rana. Kawai aka musu tsawa, ana yin wannan samun shi kenan kowa ya faɗi mutu, shi kenan an gama da su. To su kuma kaje da Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su da tsawa. An ce mala'ika Jibril aka turo kawai musu tsawa guda, ce musu kai, kawai sai suka faɗi suka ta mutuwa. To kaga wannan shi ma ban haƙuri ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi Salihu da ya je wajen mutanensa sun ƙaryata shi, amma Allah ya halakar da su kuma Allah ya ba shi nasara. Don haka shi ma manzon Allah ya ƙara haƙuri, Allah zai masa maganin kafiran lokacinsa kuma Allah zai ba shi nasara. Allah ya ce fa mastada min qiyam.
فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Allah ta'ala ce fa mastaqa'u min qiyam wa ma kanu muntasirin. Fa mastaqa'u min qiyam, lokacin da azaban nan ta zo musu, Allah ce fa mastaqa'u min qiyam, ba su iya motsawa ba. Ai ma qadaru ala nuhudi hina nuzulil azab, ba su sami ikon su motsa ba ko su ruga, ko lokacin da aka yi musu tsawa ba su iya rugawa ba. Wa ma kanu muntasirina, sannan kuma ba samu wani wanda zai taimaka musu ba akan wannan halakar wanda za a yi musu. Shikenan samudawa su ma tasu ta ƙare, sun zama kabar kana, sun zama tarihi. Ashe duk wanda ya ƙeƙashe ma Allah, haka Allah yake masa kenan. To bayan nan sun mazakar ta'ala, sai Allah ta'ala ya ambaci wata kissa ɗan gajera an kissatu Nuhin alaihi salatu wassalam, dangane da abin da ya shafi kissar annabi Nuhu. Annabi na gaba wanda za a lallashi manzon Allah da shi shine annabi Nuhu. Allah ya ce wa qaumun Nuh.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ta'ala ya ce wa qauma Nuhin min qabl innahum kanu qauman fasiqin. Allah ya ce haka nan wa qauma Nuhin min qabl, haka su ma mutanen annabi Nuhu, Allah ya ce mun halakar da su min qabli haula'i, tun kafin a halakar da waɗannan, kama a halakar da Fir'auna, kama a halakar da Adawa, kama a halakar da Samudawa. Allah ya ce mun halakar da mutanen annabi Nuhu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shi ne annabin farko wanda ya fara kira zuwa ga bautar Allah shi kadai da kuma faɗa da bautar gumaka. Kafin annabi Nuhu, duk annabawan da aka yi baya mutanen su musulmi, da aka su karantarwa suka yi. Amma samun shirka ta bulla a tarihin duniya zamanin annabi Nuhu. A lokacin ne aka fara bautar wani ba Allah ba. To sai Allah ya aiko annabi Nuhu alaihi salatu wassalam dan ya ja hankalin mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai. Waɗannan gumaka wanda aka kirkira ana bauta musu, cewa a daina bauta musu. Annabi Nuhu yana daga cikin annabawan da suka sha wahala ta da'awa matuƙa. Alƙur'ani ya ba mu labarin cewa annabi Nuhu ya yi shekara 50,000 yana wa'azi. Shekara 50,000 nawa kenan? 950. Wala kad arsalna nuhan ila qaumi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama. Allah ya ce mun tura annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, ya zauna a cikin su shekara 50,000 yana wa'azi.
Amma a shekara 950 ɗin nan yana wa'azi a garin gaba ɗaya, waɗanda suka musulunta ba su kai 10 ba. A wata ruwaya ce su takwas ne, maza huɗu, mata huɗu. Ruwaya mafi ƙololuwa wanda aka ambata ta mutanen da suka yi imani da annabi shi ne mutum 80, amma ba su wuce 80. To kaga a shekara 950 ana wa'azi, a ce mutane ba su yi imani ba, a kaga wannan mutanen taurin kansu ya kai taurin kai. Da haka Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqin, domin su mutane ne wanda sun kasance fasikai. Wa huwa sababu ihlaki, kuma shine abin da ya sanya Allah ta'ala ya halakar da su saboda fasikancin su. To su kuma Allah ta'ala ya halakar da su da ruwan tufani. Wani ruwa ne wanda aka yi, wanda wannan ruwan sai da ya cinye duniya gaba ɗaya. Ba wani gini da aka bari a lokacin da aka yi ruwan tufani, ba wani mai rai da aka bari lokacin da aka yi ruwan tufani, sai mutanen da ke cikin wannan jirgi na annabi. To haka su kuma Allah ta'ala ya halakar da su. To kaga manzan Allah shi ma ya ƙara haƙuri kenan. Annabi Nuhu ma shekara 950 yana wa'azi, amma ba a imani ba, sai mutane ɗan kaɗan. Da haka kai ma manzan Allah ka yi haƙuri da waɗanda suka yi imani ɗan kaɗan, ka daure ka yi haƙuri ka ci gaba da wa'azinka. Amma ƙarshen al'amari, kamar yadda Allah ya taimaki annabi Nuhu ya ba shi nasara, kai ma Allah zai taimake ka ya baka nasara. To wannan shine lallashin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da da'awarsa. To bayan wannan lallashi, Allah ta'ala zai ci gaba da kiran mushrikai kafiran Makka zuwa ga imani. Zai ƙara kiransu zuwa ga waɗansu halittu da ya yi da kuma waɗansu ni'imomi da ya ma ɗan adam, don ya nuna musu shi ne waɗannan abubuwan, da haka shi ne wanda ya cancanci a bauta mashi. Allah ce wasu sama'i.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Allah ta'ala ya ce was-sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusi'un. Was-sama'a, sammai, Allah ce banaynaha, mu ne muka gina ta, bi aidin, mun gina ta da ƙarfi, ai quwwatu, mun gina ta da ƙarfi, tana da ƙarfi ita sama, ba komai ne zai je kurma ta ya wuce ba, saboda an gina ta da ƙarfi. Sannan an gina ta da ƙarfin tsayuwa da kanta, ba za ta faɗo ba. An gina ta da ƙarfin da lokaci ba zai sanya ta yaƙi ko ta keci ba. Shi yasa sama ga ta duk wanda ya tashi a duniya ya tashi ya ga sama, amma ba taɓa kecewa ba, ba taɓa buƙatar wani wuri a gyara ta ba, saboda Allah ta'ala ya halicce ta da tsananin ƙarfinta. Allah ya ce wa inna la musi'un, kuma lalle mu masu yalwatawa ne. Ai qad wasa'ana arja'aha wa rafa'naha bi ghairi amali, mun yalwata ta kuma tana da faɗi, sannan kuma mun riƙe ta yadda ba za ta faɗo wa mutane ba. Allah ta'ala shi ne wannan. To ubangijin da ya yi wannan halitta, wannan ubangijin ya cancanci a bauta masa, domin ba wanda ya irin wannan halitta. In mutum yana bautar gunki ne, to gunki ya yi irin wannan halittar? Bai yi ba. To ka saki wannan gunkin don bai yi irin wannan halittar ba, ka dawo ka bauta ma Allah, shi ne irin wannan halittar. Duk wani abu wanda za a bauta mawa wanda ba Allah ba, bai yi irin wannan halittar ba, da haka bai cancanci a bauta mashi ba. A dawo a bauta ma Allah wanda ya wannan halittar, shi ne wanda ya cancanci a bauta mashi. To bayan sama, wal arda.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Allah ta'ala ya ce wal arda farashnaha fa ni'mal mahidun. Wal arda, haka ita ma ƙasa, mu ne muka halicce ta, kuma farashnaha ay mahannaha, mun shimfiɗa ta, mun shimfiɗa ta. A wani wuri Allah ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha mahadan, Allah shi ne wanda ya sanya muku ƙasa ta zama shimfiɗa. Kaga ta nan ƙasa ta yi kama da shimfiɗa, Allah ya shimfiɗa ta flat, samanta ake gine-gine, samanta ake duk abin da ake na gudanar da rayuwa. Allah ce mu ne muka halicce ta. Allah ce fa ni'mal mahidun, Madalla da mu da muka shimfiɗa wannan ƙasa. To Allah da ya halicci wannan ƙasa shi ne wanda ya cancanci abota. To bayan wannan Allah ya ce wa min kulli shay.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Allah ya ce bayan sama da ƙasa da muka yi, wa min kulli shay'in, haka dukkan komai khalaqna wanda muka halitta, khalaqna zawjayn, mun sanya shi ya zama jinsi biyu ko sunfi biyu, ai sunfaini, mun sanya shi ya zama sunfi biyu. Duk halittun Ubangiji biyu yake, sunfi biyu, namiji da mace, kazzakar wal unsa, kamar mutum namiji da mace. Kaga haka Allah ya ce su namiji da mace. Allah ta'ala da ya halicci namiji da ya halicci mace, hikimar da ke ciki ko ayar da ke ciki shine sinadarin halittar su ɗaya ne. Ai da kuma mani ne ko ake halitta. To menene yake bambanta maniyin da ya haifar da ɗa namiji da wanda yake haifar da na mace? Ikon Allah ne. Amma shi hanyar process ɗin duk iri ɗaya ne, duk ɗaya ne. Idan tunda sun bambanta a halitta, to ya kamata da a ce process ɗin ya bambanta. To amma tsarin da ake bi a tsara halittar iri ɗaya ne. Wannan aya ce. Sannan wa nur wa zulma, haske da duhu, duk abin da za ka haɗu ka ɗauka na halittar Ubangiji za a ga sun fi biyu. Ko ne Allah da hikimarsa shi kaɗai ne yake ƙwara ɗaya. Amma ka kalli duk wata halitta ta Ubangiji za ka same su biyu, ko ba haka ba? Al-Imam Ibn Kasir ya kawo misalan su da yawa. Ya ce misali in ka ce sama'u za ka ce ardu, in ka ce sama za ka ce ƙasa, ko in ka ce lailu za ka ce naharu, in ka ce dare za ka ce yini, in ka ce rana za ka ce wata, ko in ka ce teku za ka ce tudu, ko tudu inda ba ruwa ba. In ka ce ruwa to shi za ka ce wuta, ko ba haka ba? In ka ce imani, kafirci, mutuwa, rayuwa, aljanna. To haka ko ne yake. Idan aka ce ka kawo abin da ba biyu ba ne ba ɗaya ne, an baka aikin da bai da amsa. Waye yake ɗaya? Allah shi kaɗai ne yake ɗaya. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi bai da ɗa, bai da mata, bai da iyaye, bai da ɗan uwa, bai da aboki, shi ɗaya yake. To Allah ya yi haka ne don wannan ya zama aya ga mutane. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mun yi haka ne la'allakum tazakkaru, ko wannan ya sanya ku wa'azu, ku gane Allah mai girma da ɗaukaka shine kadai wanda ya cancanci abota masa. Da haka bayan da Allah ya tabbatar da waɗannan ayoyi, sai ya kiraye mutane su rugu zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ce fa firru ila Allah.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce kul lahum ya Muhammad, ya kai wannan annabi, ya kai annabi Muhammad, kul ka ce masu kafiran Makka wanda kake ma wa'azi, fa firru ila Allah, ku taho da gudu zuwa ga Allah, ai ila thawabi, zuwa ga ladan shi, min atibi min iqabi, daga azabarsa, bi an tu'i'u, ta hanyar ku masa da'a, wala ta asau, kar ku saba mishi. Shine hanyar rugawa ne. Waɗansu malamai kuma suka ce ai ilja'u ilayhi wa atamidu fi umurikum alayhi, ku jawo zuwa ga Allah, sannan kuma da abin da za ku ci al'amuran ku dogara ga Allah. Inni lakum min, lalle ni minku daga wurin sa nake, shi ya aiko ni, naziru, dan ki zama mai gargaɗi, mubinu, wanda yake bayyana gargaɗin sa a fili. Haka shi manzon Allah mai gargaɗi. To wani gargaɗi manzon Allah yake yi?
Allah ya ce wala taj'al.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Gargaɗin shine wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar. Kada ku sanya Allah, kada ku sanya wani abun bauta tare da Allah. Shine ai la tushriku bihi shay'a. Shine shirka, kada ku shirka. Kada ku hada Allah da wani abun bauta, ya zama duk kuna bauta ma Allah kuna bauta ma wancan abu, kar ku yi haka. Allah ce inni lakum minhu nazirun mubin. Lalle ni mai wa'azi ne ko mai gargaɗi ne wanda ya zo daga wurinsa kuma wanda yake bayyana da gargaɗinsa. Na kazalika.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساهر أو مجنون.
Allah ta'ala ya ce kazalika ma atal ladzina min qablihim min rasul illa qalu sahirun aw majnun. To wannan da'awa da manzon Allah ya yi da yayi kuwa, sai wannan suka ce kai wannan ku rabu da shi, sihiri. Kaga ya mutanen Annabi Musa suka ce, su ma cewa suka ce aw majnun, ko mahaukaci ne. Ya mutanen Annabi Musa suka ce? To yanzu Allah ya ga Annabi Musa, ya Annabi Muhammad cewa da Annabi Musa ya je an ce mai dan sihiri, an ce mai mahaukaci. Yanzu shi da ya zo ya aka ce mai dan sihiri mahaukaci ne zai ce? Sai ce to ashe da ma an ce ma ni ma za a ce mai kenan. Kaga ba zai samu damuwa ba. To Allah ya ce kazalika, kamar yadda ka ji wannan, ma a can da zina min qablihim min rasul, ba wani manzo wanda ya je ma wata al'umma a baya illa qalu, face mutanen nan sun ce sahirun, sun ce ma wannan annabin dan sihiri, aw majnun, ko sun ce ma mahaukaci ne. Da haka kai ma manzon Allah da an ce maka haka, an ce ma wani annabin a baya. To sai Allah ya ce shin wai mutanen nan wasiya suke ma junansu ne, suke faɗar maganganu iri ɗaya akan annaba? Allah ya ce ne
أتواصوا به بل هم قوم طاغون.
Allah ta'ala ya ce atawa saubihi, shin wai suna yi ma junansu wasiya ne? Mutanen Annabi Musa su ce ma Annabi Musa mahaukaci dan sihiri, to sai su yi wasiya ga ɗan bayan su ce in annabin ku ya zo kuma ga yadda za ku ce mashi. Shin wasiya suke ma junansu ne? Allah ya ce bal a'a, ba wasiya suke ba, hum qaumun dagu, mutane ne wanda suke masu dagawa, mutane ne wanda suke masu dagawa. Da haka mutanen Annabi Musa dagawa suka yi ba da'awarsa, sai suka ce masa mahaukaci na sihiri, amma ba wai wasiya suke ba. Sai aka yi arashi su ma mutanen Annabi Muhammad su ma suka yi dagawa, su ma sai suka faɗa ma annabin su haka, amma ba wai wasiya suke ba, kawai kafirci ne kawai na kowane mutanen kowane annabi suke faɗar haka. Da haka Allah ya ce fatawalla anhu.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Allah ya ce fatawalla anhu, ka ƙyale su ya kai annabi, su ya ka ƙyale su, ba ma anta bi malu, kai ba abin zargi ba ne, ba wanda zai zarge ka cewa ya ba su imani ba. Wa zakir.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Wa zakir, amma ka ci gaba da wa'azinka bil qur'ani, da alqur'ani, fa inna zikra, domin shi wa'azi, tanfa'ul mu'minina, yana yin amfani ga masu imani. Ay man alima Allah, wanda ya san Allah ta'ala, annahu yu'minu, shine yake imani. Da haka shi wa'azi yana amfani ga mai imani. Allah ya sanya mu cikin su. Allah ya ce mi gaba.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci jinsin aljannu wal insa da na mutane illa liya'budun, ba ce sai dan su bauta. Wannan shine hikimar halittar ɗan adam da kuma aljani, dan ya bauta ma Allah. Ma uridu.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Inna Allah.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin, ba na nufin arziki daga wurinsu, ba na nufin arziki da halittarsu. Allah bai halicci mutane don su tara musu dukiya ba.
Wa ma uridu an yut'imun, haka bana buƙatar su ciyar da ni. La anfusahum wala ghayruhum, ba su ba ba wani su ba. Haka Allah bai buƙatar komai a wurin ɗan adam, sai dai ɗan adam ɗin shi ne yake da buƙata a wajen Allah. Saboda me? Inna Allaha
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Inna Allaha huwa Razzaq, Allah shine mai azurtawa, shine mai arziki, shine mai azurtawa lahum da su. Zul quwwatil matin, sannan ma'abocin ƙarfi ne mai tsanani, ai ashadid. Fa inna lil ladzina zalamu.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Allah ya ce fa inna lil ladzina zalamu zanuban mithla zanubi ashabihim wala yasta'jilun. Allah ya ce fa inna lil ladzina zalamu, lalle ya tabbata ga waɗannan waɗanda suka zalunci kawunansu bil kufri, ta hanyar kafirci, wal ma'asi, da sabo, suka aikata zunubai. To Allah ya ce suna da zunubi, suna da sakamako misla zanubi ashabihim, irin zunubin waɗancan waɗanda aka halaka. Kafiran yanzu ba su yi imani da annabi ba, to zunubin su iri ɗaya ne da kafiran mutanen Annabi Musa da ba su yi imani da shi ba, iri ɗaya ne da na kafiran a Annabi Salihu, Annabi Hud, duk iri ɗaya ne. Da haka fala yasta'jilun, su daina cewa a kawo azabar da gaggawa, ko sun ce ko ba su ce ba, in dai ba imani suka yi ba, ai azabar tana nan zuwa kansu. Allah ya ce fawailu.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Allah ya ce fawailun lil ladzina kafaru, azaba matsananciya ta tabbata ga waɗannan waɗanda suka kafirta, min yawmihim alladhi yu'aduna, za a yi musu wannan azaban ne a ranar da aka yi musu alƙawarin azabar. Wace rana ce? Ayyumul qiyamati, ita ce ranar alƙiyama. Domin alƙawarin Allah ne yin azaba tabbatacce ne, sai ya afku, babu saɓani akan wannan. Wannan shine abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya kulla wannan sura ta Azzariyat da shi. Kuma wannan shine ƙarshen wannan sura. Abinda muka karanta a cikin ta na daidai, Allah ya ba mu ladan. Abubuwan da muka ji, Allah ya ba mu ikon aikatawa. Kuskuren mu kuma Allah ya ankarar da mu kuma ya ba mu ikon gyarawa. Allah ka sa wannan sura ta cece mu, Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu, Allah ka sa wannan sura ta zama hujja gare mu, Allah kar ka sa wannan sura ta zama hujja a kanmu. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi sura ta gaban ta insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lade, kuskuren mu kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Kamar yadda muka saba, muka yi addu'o'i musamman halin da ƙasar mu da jihar mu take ciki. Na farko dai akwai yara 'yan makaranta wanda alhamdulillah, kamar yadda muka ji a cikin labarai yau, jami'an sojoji yadda suka faɗa, an samu an ceto waɗansu daga cikin yara ɗin. An ceto wani yaro 120 da wani abu. To kuma abin da zai baka mamaki, su yaran nan kaji inda aka ɗauke su, amma kuma cikin dajin Zamfara aka samu su. Cikin dajin Zamfara. Yanzu wanda zai sa yaro ya wannan tafiyar a ƙasa, akwai imani tare da shi? To mutane ne marasa imani, mutane ne wanda ba su da tausayi. To muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da sauran su ma. Muna roƙon Allah ta'ala ya fitar da sauran waɗanda duk suke hannun waɗannan miyagun mutane. Allah muna roƙonka, Allah ka kuɓutar da su, Allah ka dawo da su zuwa ga danginsu da kuma iyalansu. Sannan waɗansu kuma ba kama su ake ba, kashewa ake. Jiya ana sallar tarawih, akwai wani gari ana ce mishi Mai Ruwa cikin Faskari Local Government. Garin Mai Ruwa ba lungu ba ne ba, kan hanya ne, hanyar Funtuwa zuwa Sokoto, akan hanya ke. Gari ne mai ɗan girma ba laifi. Ana tarawih ɓarayin nan suka shigo da bindigoginsu, kuma har sun yi nasarar kashe wani mutum guda ɗaya da makwabcinsa, mutum biyu ne suka kashe. To muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi shahadar waɗannan mutane, Allah ya karɓi shahadarsu. To sannan bayan su kuma sun tafi da waɗansu daga cikin mutane, wanda ina ji cikin wanda suka tafi da su kan har da iyalan shi wanda aka kashe. To ka kashe mutum, to kuma ka ɗauki matar shi ko ɗan shi ka tafi da shi daji, to kuma wa zai kawo ba kuɗi? Kaga abin akwai nau'i na hauka da rashin kan gado.
To muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da waɗannan waɗanda aka tafi da su daji. Allah ya dawo da su zuwa ga danginsu da iyalansu cikin aminci. Sannan a nan wajen babban tudu ɗin nan ma akwai wani ƙauye kusa da wurin inda barayi suka je. To sai mutanen shi babban tudu suka je kai musu agaji. Kuma wannan ya sanadiyar sun kashe mutane da yawa su barayi. Kuma kamar yadda Malam Bashir yayin bayani ne, shi yake mun bayani, shi ma kuma wani ya bugo mai waya da kusan har zuwa yau barayi sun hana ma a shiga daji a ɗauko gawawakin wanda suka kashe. Da haka mutanen suna cikin wani yanayi. Shi wanda yake bugo mashi ne yake cewa a halin da suke magana ma shi kansa bai san inda mahaifinsa take ba. To ana cikin azumi, ka zo ka jefa mutane ko ka jefa mutane cikin irin wannan yanayi da Allah mutum bai jin tsoron Allah. Kuma wai shi wanda yake wannan abu, wai sai shi ma yana cewa wai shi ma musulmi ne. Ka saka da irin musuluncin da suke. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya ba da dama a ɗauko waɗanda aka kashe ɗin nan, da riga an kashe su. Allah ya karɓi shahadar su, kuma Allah ya janye tunanin ɓarayin nan su ban wurin da a ɗauko su a yi masu sutura. Su kuma da aka kashe ɗin Allah ya ji ɗansu, kuma Allah ya karɓi shahadar su. Garuruwan mu da suke fama da irin waɗannan matsaloli, muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da su, ya kare su daga sharrin waɗannan miyagun mutane. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina, ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da sauran garuruwa na musulmai gabaki ɗaya. Allah kuma mai iko ne akan haka. Wannan rayuwa ta tsada da muke yi, Allah ka janye mana ita, ka maido mana da sauƙin rayuwa, kuma ka ba mu ikon gudanar da rayuwar mu cikin sauƙi ɗin ya Ubangiji. Allah ka azurta mu, ka yaye mana wannan hali da muke ciki. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.